يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin mu amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai wuri ɗai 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 a cikin Alkur'ani har wuri guda 90. A shirye-shiryenmu da suka gabata mun tattauna tare da ku akan wurare na farko da na biyu a cikin wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayinsa muminai a cikin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allah muna tare da ku a cikin kira na uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayinsa muminai a cikin Suratu Baqara, sura ta biyu a cikin Alkur'ani, a cikin aya ta 172, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan aya, yake cewa: ya ku waɗanda kuka imani, ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan kira ne na musamman ga mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kamar yadda ya bayani a cikin Alkur'ani yake cewa: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: inna awliya Allah, ma'abota Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jibintan al'amarinsu, alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda Allah suka yi imani da Allah kuma suka kasance suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Lahumul bushra, suna da wata irin bushara a rayuwarsu ta duniya, fil hayati duniya wa fil akhirah. Haka kuma a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai musu bushara: wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Za a yi musu bushara ga aljanna wanda aka yi musu alkawarinta a rayuwarsu na duniya. Waɗannan mutane su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kira na uku a cikin Alkur'ani, yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwa waɗanda muka azurta ku da su, washkuru lillah, kuma ku yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance ku masu imani, shi ɗin shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai kuke bauta mawa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya gajeruwa mara tsawo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabtar da muminai, ya koya musu wasu mahimman darussa wanda za su amfane su duniya da lahira. Abu na farko shine kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ma bayinsa muminai. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan magana? Wannan magana ta taso ne a daidai lokacin da Yahudawa suke ma Allah ƙarya, suna cewa Allah ya haramta kaza alhalin bai haramta ba, Allah ya ce kaza halal ne alhalin abin haramun ne. Haka suka kasance suna tufka da warwara, suna ainihin canja maganganun Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Attaura, domin sun kasance mutane ne makaryata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa da ta harshen ainihin sahabinsa, sahabi Abdullahi bin Salam, yake cewa: innal Yahuda qaumun buhtun, sun kasance mutane ne masu ƙarya. Saboda haka sun kasance suna ƙarairayi. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin ƙaryan da suka yi ma Allah a wurare daban-daban, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru Yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Da yawa daga cikin masu kafirci suna kirkiran ƙarya ne su jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da yawan su ba su da hankali, saboda mutane ne wanda ma qadarullah haqqa qadari, ba sa girmama Allah, ba su san gwargwadon girma na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa har suke jingina ƙarya zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. A daidai lokacin da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wasu dangogi na halittu wanda ya yi kiransu, wanda suka samu suna bahira, ita ce raƙuma wanda idan ta haihu sai a ce to wannan ta zama ta gunki, ba za a ci ta ba, ba za a hauta ba. Wala sa'ibatin, da wanda ake yanka kunnenta a yi mata alama a ce wannan ita ta Allah ce, ita ma ba a hawanta, ba a ci. Ko kuma idan aka samu datti ko kuma tsohon ainihin tsohon raƙumi, bijimin raƙumi ko tsohon raƙumi, idan ya tsufa sosai sai su ce wannan na Allah ne, shi ma haramun ne a ci shi ko kuma haramun ne a haushi da sauransu. So Allah subhanahu wa ta'ala ya karyata su a wurare daban-daban, ya ce shi bai haramta musu haka ba. Haka kuma suka faɗa a cikin ƙarerakin da suke yi a cikin littattafan, suke cewa ai annabi Isra'il, wanda shine annabi Yaqub, ya haramta ma kanshi wasu abinci daban-daban, saboda haka su ma sun haramta ma kansu, ba za su rinka cin wannan dangogi na abinci ba ko kuma abubuwan sha. A nan wurin ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryata su, ya nuna da cewa annabin Allah Yaqub bai kasance yana harrama wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mai ba ko kuma ya sanya shi ya zama halal a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta musu waɗannan abinci ba, su ne suke haramtawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Qur'ani yana kira ga muminai, yana nuna musu da cewa wannan al'amari ba daidai ba ne mutum ya ɗauki wani abu wanda yake halal a gare shi ya ce Allah ya haramta, ko ya ɗauki wani abu wanda Allah ya haramta ya ce shi ne halal a gare shi. Wannan kafirci ne. Shi yasa Adiyu ibn Hatim wata rana yana zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana akan wannan hali na Yahudawa, sai Adi bin Hatim yake cewa ai ba su kasance suna bauta musu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai: ya Adi, ya kai Adi, ba su kasance suna haramta abin da Allah ya halatta ba kuma ai musu da'a? Ya ce ƙwarai kuwa. Ba su kasance suna halalta abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ba? Ya ce ƙwarai kuwa suna yi. Sai manzon Allah ya ce: fatilka ibadatum, saboda haka wannan ita ce bautan tasu. Saboda haka haramun ne, kafirci ne mutum ya haramta ma kanshi wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi zama halal a gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ku ci daga cikin daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi. A wannan kuma aya har wa yau Allah subhanahu wataala yana nuna ma musulmi mahimmancin takaituwa kan abin da Allah subhanahu wataala ya sare musu ya azurta su, domin Allah cikin hikimarsa bai sanya mutane sun zama dukkansu masu kuɗi ba, ko kuma su zama gaba ɗayansu masu mulki, ko kuma gaba ɗayansu wanda suke cikin yalwa ko annashuwa na rayuwa. Sai Allah subhanahu wataala cikin falalansa da ni'imansa da kuma hikimansa sai ya sanya wasu suka zama masu kuɗi, wasu suka zama talakawa, wasu suka zama sarakuna, wasu kuma suka zama mabiya talakawa wanda suke ma waɗancan ainihin magabatan nasu da'a. Saboda haka haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwan. Walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa kowa ya zama mai kuɗi, da duniyan ma ba ta zauna lafiya ba. Kowa zai rinka yaƙi da junan, mutane za su rinka yaƙi da junansu, mutum zai kashe ko wani zai kashe wani saboda bai fi shi kuɗi ba, bai fi shi mulki ba. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana saukar da arziki gwargwado, gwargwadon yaddansa, gwargwadon yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sai ya ba wani kaɗan, ya ba wani miliyoyi da yawa, ya ba wani biliyan, ya ba wani kuma naira 10 ko naira 50. Haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake rabo. Innahu bi ibadihi khabirun basir. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan ilimi, mai yawan ainihin Basir, mai gani, mai nisan gani akan abin da ya shafi bayinsa. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su akan wannan yanayi. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ci daga abin da na baku, sai ya ce me? Sai ya ce washkuru lillah, ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan kaɗan ɗin da ya baku. In ya baku da yawa, ku yi amfani da shi, ku gode, ku ci, ku gode masa. In ya baku kaɗan, shi ma ku yi amfani da shi, ku gode masa. Kuma duk wani hali na talauci da bawa zai shiga a cikin wannan rayuwa ta duniya, to wallahi bai shiga talauci da hali na rayuwa ba wanda aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai sahabbai sun shiga cikin kuncin rayuwa, an yi talauci, an yi fama da rashin kuɗi a wancan zamanin, talaucin da ba a yi shi ba daga baya kuma ba za a yi irin shi ba. Saboda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah mashhuri, sanannen sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira, yana ba mu labari a cikin rayuwansa da ya yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kuntu alzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala mil'i batni. Yace na kasance ina lizumtan majalisin manzon Allah gwargwadon abin da ya cika mun ciki na, bai jiran sai ya tara wani abinci da zai ci anjima, da ya dan samu abin da zai ci haka nan sai ya zauna a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wani lokaci yunwa sai ta ci shi, ta ci shi da shi da sauran sahabbai wanda suke zama a wurin. Yace ina zaune wani lokaci in wani sahabin ya zo wucewa sai na bi shi ina tambayan shi, ina ce mai da Allah ka san aya kaza, ka koyar da ni aya kaza. Ya ce na san wannan ayan a cikin Alkur'ani, na haddace ta, amma saboda fatan wannan sahabi ya tafi yana ƙoƙarin koya mai wannan ayan har su shiga gidan shi, sai ya ce mai bismillah ya zo ya ci abinci saboda tsananin yunwa. Abu Huraira yake ba mu labari, yake cewa akwai ranar da ya faɗi tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗakin Aisha, yana juya juya, yana birgima a ƙasa. Ya ce mutane suka taru a kan shi suna cewa yau Abu Huraira ya samu hauka, ya samu tabuwa. Ya ce wallahi ma bi min junun, ya ce wallahi ba hauka ke damuna ba, ma biya illal ju', ya ce ba wani abu ke damuna ba face tsantsagwaron yunwa da fitinanniyar yunwa da ke damuna. A wancan lokacin Abu Huraira yake ƙara ba mu labari, ya ce ra'aitu 70, ya ce wallahi na ga mutum 70 min ahli suffati, daga cikin mutanen da suke zama a cikin ainihin masallaci wanda ake ce ma ahli suffa, baƙi na musulunci wanda suke zuwa ba su da inda sauka sai cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake cewa ra'aitu 70, na ga sama da mutum 70 cikin waɗannan mutane, la yamliku ahaduhum izaran imma kisa'un wa imma rida'un. Ya ce babu wani wanda za ka gan shi da complete kaya wanda zai ishe shi, sai dai ka ga wani yana ɗan bargo ko wani yana da wani kyalle haka. Ya ce sai su ɗaura daga wuyansu ya sauko ya rufe musu al'aura, wasu daga cikinsu ya kai musu zuwa idan sahu, wasu daga cikinsu baya wuce, bai wuce ma rabin ƙaurinsu. Abu Huraira yake ba da labarin irin wannan mutane, ya ce saboda talaucin da ke bala'in damunsu a wannan lokacin, ya ce ta kai ga cewa sai mutum ya har hada ainihin rigan shi ya mammatse tukunna ya samu ya rufe al'auransa, saboda zanin ƙwaya ɗaya ne, bai mallak, bai da wani abu wanda ya wuce wannan a rayuwar shi na duniya. Kuma ba yanda zai yi, saboda me? Saboda ya zo cikin addinin musulunci saboda san manzon Allah, ya zo garin Madina ya zauna kawai saboda ya karɓi musulunci kuma ya zauna da manzon Allah ya ji wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake ba da wannan labarin. A cikin wani hadisi kuma na Aisha radiyallahu anha take cewa mutane sun shiga cikin talauci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ta kai ga yuqalu lin nisa la tarfa'na ru'usakunna hatta yastawiya ar-rijalu julusan. Har Aisha take cewa idan an dago daga sallah, daga sujada, sai a ce ma mata, manzon Allah sai ya faɗa ma mata ya ce musu idan an dago daga sujada kar ku rinka dagowa da wuri, ku rinka bari sai maza sun dago, idan sun zauna sai ku dago, saboda kar su ga al'auransu, saboda fama da talauci daidai da abin da za su rufe jikinsu ba su da shi, cikakken abin da za su yi ainihin rufe jikinsu ba su da shi. Amma mu za ka ga mutum yana da kaya kala ɗaya, kala 10, kala 20, kala 30. Mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode ma Allah kan wannan ni'ima. A wancan lokacin kafin mutum ya samu kwakwaran zani ko kuma kwakwaran riga da wando ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin arziki ba ne mutum zai samu a ce ya mallaka kiran wannan ainihin dukiya. Saboda haka kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka azurta ku da shi, saboda Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa sahabbai mahimmancin sana'a, ya nuna musu mahimmancin neman arziki na hannunsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya umarci wani sahabi, ce ka tafi mana ka je ko da ko ka rinka yin ice ne daga cikin daji, kana zuwa kana sayarwa, ya fi maka alkhairi. Da wannan sahabi ya samu ya mallaki ainihin kota, ya mallaki gatari, ya tafi ya ci gaba da yin abin nan. Da ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli hannun shi, hannun yayi kanta, yayi ƙarfi, ya ce hadhihi yadun yuhibbuha Allah wa rasuluhu. Yace wannan hannu ne wanda Allah da manzansa suke kaunan irin wannan hannu, saboda hannun yayi kanta, saboda me? Saboda neman halal, saboda neman nagari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma akala ibnu adama shay'an atyab wala khairan min amali yadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam bai taba cin wani abu wanda yake da albarka ba ya fi mafi alkhairi a gare shi kaman abin da zai ci da aikin hannunsa. Wa kana Dawud ya'kulu min amali yadihi, kamar yadda manzon Allah ya ce annabi Dawud ma ya kasance yana ci daga ayyukan abin da yayi da aikin hannunsa. Saboda haka kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga wannan kaɗan ɗin da muka ainihin azurta ku da shi. Washkuru lillah, ku gode ma Allah akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da sahabbai, ya yi tafiya da su a cikin daji, suna tsintan wani abu haka kamar irin magarya ɗin nan suna ci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake ce musu ku rinka ɗaukan baki bakin, dan baki bakin ya fi daɗi, ya fi zaƙi. Sai suka yi mamaki, ah, yaushe manzon Allah ya sai irin wa'annan abubuwan? Sai suka ce mai kayi yawo a daji ne, kayi kiwo ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, sai ya ce musu wa hal min nabiyyin illa wa ra'aha. Ya ce akwai wani annabi cikin annabawan Allah wanda bai kiwo ba? Saboda haka kiwo sana'an annabawa ne, tashi suke yi su nema su ci daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su. Ya ce wa kuntu ar'aha ala qararita li ahli makkata. Ya ce na kasance ma ina ma mutanen garin Makka kiwo da wasu 'yan kwandaloli da suke bani. Saboda haka ni'ima ce mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka arziki, ko ya yake, ko ya arziki yake, ka gode ma Allah, ka tuna cewa an yi mutanen da ainihin sun fika alkhairi, sun fika kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu su ma sun samu tiket na aljanna, amma ba su mallaki abin da ka mallaka ba. Kana da kaya kala 10, kana da kaya kala 20, kana da abincin wata ɗaya, wata biyu, amma su ba su kasance suna ajiye abinci ba, ba su da abin da za su tara. Kaɗan suke da shi, kaɗan ɗin kuma in sun ci sai su gode ma Allah. Shi yasa daga cikin sirrin albarka na dukiya shine washkuru lillah, ka gode ma Allah akan wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance kuna masu ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Abu Mas'ud yake cewa lamma umirna bis sadaqati, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu ya ce anfiqu mimma razaqnakum. Ya ce lokacin da wannan aya ta sauka na umarni kan cewa mu rinka ba da sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kawo sadaka. Sahabin yake cewa ba mu da kuɗi, amma me sai muka fita muna dako saboda mu kawo sadaka. Kunna natahamalu lamma umirna bis sadaqati kunna natahamalu. Yace a lokacin sai mu ɗauki kayan dako, sai mu je mu nemi kuɗi saboda mu zo mu ba da sadaka. Ya ɗan uwa musulmi, ya mai kallo, ya yar uwa musulmi, ya kike dangane da waɗannan ayoyi, ya kike dangane da waɗannan misalai da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu a cikin Alkur'ani da kyawawan misalai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu. Shi yasa daga cikin ni'ima da falalan addinin musulunci, saboda fatan dukkan mutane su samu lada, su tarayya a cikin lada ta ɓangaren abin da ya shafi ciyarwa, ta ɓangaren abin da ya shafi sadaka da dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mai ajiya ko kuma mai gadi ya ba da Saƙon da mai gidan shi ya ba da, cikakken badawa yanda aka bashi ya ɗauka ya ba da ba tare da kunci ba, to yana da lada kamar irin ladan da shi wannan mai dukiyan ya ba da. Haka idan mace ta ɗauki abinci, mijinta ya siyo wannan abincin, ta miƙa, ta ba da sadakan wannan abincin, ta ciyar, tana da ladan, kuma mijinta ma yana da ladan. Saboda haka addinin Musulunci yana da abubuwa masu kyawo, masu banƙaye, saboda a gudu tare a tsira tare. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu dace. Za mu je hutun rabin minti, za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.